الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الدار العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدي لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Ina ƙara gode wa Allah da ya raya mu, ya dawo da mu a wannan lokaci mai albarka a cikin wannan zawiya, zawiyar Tijaniya da take nan cikin jami'ar Musulunci, Jami'atul Islamiyya Niger, a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Nijar, cikin karatun littafin Ashifa zama na biyu, wanda yau muna 1 ga watan Ramadana, wanda ya yi daidai 1 ga watan Ramadana, hijirar shugaba sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda ya yi daidai da 29 ga watan Fabrairu 2025. Har wa yau dai muna cikin ismin farko, babi na biyu, fasali na 25, fasalin da yake mana bayani a cikin wato kyawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗabi'un shugaba sallallahu alaihi wasallam da halayensa da yadda yake ma'amalantar dukkanin sahabbansa baki ɗaya, da yanayin shiga da fitarsa, da yanayin maganarsa sallallahu alaihi wasallam, wanda aka rawaita daga wajen sahabbai baki ɗaya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
كأنه لقه صلى الله عليه وسلم جيد بنية في سفاء الفضة.
To nan alƙali ya fara sifanta mana shugaba sallallahu alaihi wasallam, inda yake ya ɗauko tun daga ainihin fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ya fara cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ne mabayyanin haske ne sallallahu alaihi wasallam, kuma shi mai girma ne abin girmamawa. Fuskarsa tana haske wane wata ran daren 12, ran daren 14. Shi ba dogo ba ne can kuma ba gajere ba ne dab sallallahu alaihi wasallam. Azimal hamma, kansa babba ne ƙwarai, ƙasusuwan kan manzan Allah manya ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma a wannan kan nasa akwai gashi wanda yake saukakke tajajji daga tajewar Ubangiji. Wani zubin shugaba yakan raba gashinsa biyu, wani zubin yakan tukki, wani zubin kuma yakan saki shi. Idan manzan Allah ya saki gashinsa sai ka ga yayi kyau. Idan manzan Allah ya tukke gashinsa ya raba shi, ya watsa rabi gaba ya watsa rabi baya, sai ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kyau sallallahu alaihi wasallam. Gashinsa baya wuce daidai daura da kunnensa sallallahu alaihi wasallam. Yana da mayalwacin goshi, yana da cikakkiyar gira, girarsa cikakkiya ce ƙwarai kuma bata haɗe ba sallallahu alaihi wasallam. Wanda a tsakanin wannan gira tasa guda biyu akwai wata jijiya wadda in wani abu ya sosa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam rai, zaka ga wannan jijiyar ta raba wannan girar guda biyu, sai ka ga manzan Allah ya yi wani haske sallallahu alaihi wasallam. Yana da zankaɗe ɗan zankwaɗe ɗan hanci, wanda a hancin nan nasa in ka lura da kyau ko kuma in baka tsaya kai duba da kyau ba, sai ka zata wata ne da akan hancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda haske da kyalkyali sallallahu alaihi wasallam. Gemanyarsa cikakkiya ce, idansa baƙin baƙi farin fari, Yana da kundukuki mai sauƙi, babu loɓa, babu tayanin muni a ciki. Bakinsa ƙwarai babba ne. Girman baki ko kuma yalwar baki a wajen Larabawa yabo ne, ƙanƙantar baki a wajen Larabawa wato zargi ne. Sannan yana da haƙoransa masu haske ne ƙwarai, sannan kuma yana da wushirya, sannan da akwai wani gashi na ƙudurar Ubangiji da ƙiƙal masrabatu, da akwai wani gashi da Allah ya manzon Allah ado da shi tun daga ƙasan, wato ƙasan farkon ƙirjinsa zuwa ƙasan cibiyarsa sallallahu alaihi wa sallam. To ka anna unqahu jidu dumyati. Sannan wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ka dube shi kai ka ce wato wuya ne na wato dumya, kamar wato ya tsana haka, saboda tsayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Suka ce wuyan za ka gan shi cikakke ne ƙwarai, kuma wuyan dogo ne. Sannan a jikin wuyan akwai wasu goraye da Allah yau manzon Allah ado da shi, wanda in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ga wannan wuyan ba magana. Suke cewa wani zubin in ya saki gashinsa, gashin yana rufe wuyan. Yayin da iska ta ɗaga gashi, a wannan lokacin da za ka dubi wannan wuyan sai ka zata a cikin baƙin duhu ne wata ran daren 12 ya yi zuhuri. Haka wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake.
معتدل الخلق.
Kuma manzon Allah mai madaidaiciyar halitta ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
بادنا متماسكا.
Sannan shugaba sallallahu alaihi wasallam mai jiki ne ƙwarai, mutamasikan, sannan duk wata gaba ta jikinsa a haɗe take, sannan duk wani nama na jikinsa a haɗe yake gam gam, sadauki uban sadaukai. Ba mai jiki ba ne wanda za ka gan shi ya rafaca, ba mai jiki ba ne wanda za ka gan shi laka-laka. A'a, manzon Allah a dire yake, kana ganin sa ka ga wannan namiji. Kowace gaba ta haɗe da uwarta, sannan kowane nama a haɗe yake. Haka Allah ya manzo Allah shine muqtadilal qama din kenan.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
سواء البطن والصدر.
Sannan da cikin shugaba sallallahu alaihi wasallam da kirjinsa daidai suke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kirjin bai turo ba loɓa ba, kuma ƙirjin bai loɓa ba haka, sannan cikin bai turo ba kuma cikin bai loɓa ba. Suke cewa wato loɓawar ciki alamar mutum wannan mai zari ne, akwai haɗama. Tashin ciki amin, alamar mutum mai zari ne. Loɓawar ciki kuma alamar mutum akwai yunwa a tattare da shi. Duka manzon Allah hashau.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma yalwar ƙirji da tabbatuwar tsayuwar ƙirji da daidaituwar ƙirji yana bayyana maka cewa wannan fa sadauki ne. Shine a can diwani kaga Shehu yana gaya mana ma yanayin yadda ƙirjin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana, yake cewa wasi as-sadri, ƙirjin manzon Allah mai yalwa ne ƙwarai. Domin duk mutumin da ka gan shi da kuntataccen ƙirji, to wannan ana zuwa filin daga ana haka za ka ga ya juya, ba zai komai ba, ba zai taɓa komai ba. Amma kana ganin ko yanzu ka ga mutum gabje ya kaga ƙirjin nan nasa himmu, to wallahi ka ji tsoron ka rasa faɗa, dan wallahi in dai haka wugu zai maka abu ne. To shugaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai mayalwacin ƙirji da kirjinsa da cikinsa daidai suke, ɗaya bai fito ba, ɗaya bai loɓa ba sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
فشيح الصدر.
Kuma sallallahu alaihi wasallam wato mai buɗaɗɗen ƙirji ne sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
بعيد ما بين المنكبين.
Mai yalwar abin da ke tsakanin kafaɗinsa ne sallallahu alaihi wasallam. Kafaɗa mai faɗi ce haka, ba wai kafaɗa ce wadda ta kwanta ba haka ta kwanta kamar ta, kuma ba wai kafaɗa ba ce wadda ta yi tsoro haka. A'a, kafaɗar daidai take, a tsaye take, a miƙe take. Shi yasa Turawa da suka ji an ce kafaɗar shugaba sallallahu alaihi wasallam ai a daidaice take, bata kwanta ba kuma bata yi tsoro ba. To kuma in ka dubi dukkanin halitta za ga duk kafaɗa kowa a kwance take, kowa ta kwanta. To suka ce to mu ya za mu daidaita wannan kafaɗar tamu? Sai suka yi wata riga coat, in ka sa ta za ka ga da akwai wata ƴar katifa a nan.
To in ka sa sai ka faɗa taka ta cif cif, ko yaya ka faɗa ka ne ka ta cif cif. Wai sun ji an ce ba'i da ma bai na manki bai. Me yalwar ka faɗa ne kuma ka faɗa su daidai take cif cif take. To manzon Allah tsari ne daga Allah sallallahu alaihi wasallam.
ضخم الكراديس.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam mai wato mai girman kai ne sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda na faɗa mana, girman kai ba wai ma'ana kai mai yalwar kai ne, shine azimar usul izami, kasusuwan kan sallallahu alaihi wasallam masu girma ne. Haka shi kansa wato ƙanƙantar kai, kaga mutum kansa ɗan gujin. Normal a adatan ma mu ma za ka ga aka ga kai aka kai wa mutum makaranta aka ce wannan kan aka malami ya kansa ɗan gujin, sai ce wannan za mu sha wahala da shi wajen karatu. Amma ana ganin kanka da auki za a ce wannan zai ɗibi aiki. To haka a wajen Larabawa su kansu wannan ƙanƙantar kan shi kansa abin zargi ne. Shi yasa shugaba sallallahu alaihi wasallam Allah da ya tashi halittarsa wato ya yi shi irin awo da zubin da halitta zai wuce dukkan halitta baki ɗaya. Ne halitta?
Sallallahu alaihi wasallam.
To dakmal karadis, wato ƙasusuwan kan manzon Allah masu girma ne ƙwarai.
أنوار المتجرد.
Dukkanin wani waje da yake a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai haske ne ƙwarai. Dukkanin wata mabayyana da wani mazhari da za a gani a jikin manzon Allah to mai haske ne ƙwarai. Anwaran mutajarrid.
وصول ما بين اللبة.
Wasu rati. To wannan da akwai wani gashi wanda Allah subhanahu wata'ala ya sadar da shi, mausula ma bainal labbati wasu rati bi sha'arin yajri kal kaɗi. Wani gashi ne wanda muka ambata cewa haka Allah ya sadar da gashi ma bainas surati wal labbati, abin da ke tsakanin labba nan inda sarkan mata ke tsayawa nan, wasu surati zuwa cibiya, haka Allah ya sadar da wannan gashin, ɗaya na kan ɗaya, ɗaya na kan ɗaya, ɗaya na kan ɗaya, sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
عالي الثديين.
Sannan shugaba sallallahu alaihi wasallam kirjinsa nan ariyarsa da yayi ne, kirjinsa nan duka babu komai nan haka, sadayi ne nan babu komai, na daga gashi kenan, an gane ko ba komai. Kai kamar ce mun faɗi yayi cewa wasu za ga haka duk gashi, to shugaban kun ban da wannan gashin da Allah ya tsaga mai to babu komai, tas yake sallallahu alaihi wasallam, shine ariyar sadayi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
ما سوى ذلك أشعر الذراعين والمنكبين.
Ma siwa zalika, to babu wani gashi a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ba wannan gashin da muka ambata ba. Eh.
وأعالي الصدر.
Kuma shugaba sallallahu mai madaukakin ƙirji ne, kirjinsa mai faɗi ne ƙwarai.
Sallallahu alaihi wasallam.
طويل الزندين.
Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam mai mayalwacin zira'i ne, zira'insa sallallahu alaihi wasallam wato mai yalwa ne ƙwarai, mai girma ne ƙwarai.
رحب الراحة.
Sallallahu alaihi
Mai yalwar tafi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, murahabu rahatin wal anwari talma'u. Eh, tafin manzon Allah mai yalwa ne ƙwarai. Eh, a zahiri mai yalwa ne. In ka ga tafin kai ka san wannan tafin ba kalan na halitta ba ne.
Sallallahu alaihi
Shi ne tafin da in ya dafa kan yaro, yaro yana wata guda duk inda ya wuce ya gifta a gidan a garin Madina, za a ce lallai wannan ya je majalisin manzon Allah ko manzon Allah ya dafa kansa. Wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa tun ina yaro manzon Allah ya dafa mun kaina, amma albarka annabi ya dafa mun kaina, yau gani shekara ta 100 da wani abu babu kurkura a kaina ko guda biyu, saboda annabi Muhammad ya dafa mai kansa sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan hannun annabi kenan, ga taushi ga sanyi sallallahu alaihi wasallam, haka hannu yake ga su zara-zara sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
In kuma ka ɗauko rahabuwar rahati, mai yalwar tafi ne sallallahu alaihi wasallam, yalwa ne kyauta. Kai ka taɓa ganin kyauta irin ta annabi Muhammadu rasulullahi?
Sallallahu alaihi wasallam.
In aka je kyauta ba irin annabi Muhammadu.
Shine wanda a gidan duniya zai ce wane kai ɗan aljanna ne, wane kai ɗan aljanna ne, wane kai ɗan aljanna ne, wane kai ɗan aljanna ne. Wa yake wannan ba annabi ba?
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam. To kyauta aka zo kyauta ba magana annabi, ba irin annabi sallallahu alaihi wasallam.
شثن الكفين والقدمين.
Sannan wato digadigan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a digadigan sallallahu alaihi wasallam masu wato taushi ne kuma ga kauri fatar. Mai fata ce za a ganta mai kauri, digadigi cikakke, amma kuma ga taushi ga laushi, sallallahu alaihi wasallam.
سائل الأطراف.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam mai zarazaran ɗan yatsu ne.
أو قال سائل الأطراف.
Ko kuma suka ce sa'inal adrafi au sa'iral adrafi, gabaki ɗaya suka ce duka waɗannan sa'ilal adrafi da sa'iral adrafi da sa'inal adrafi ɗin suka ce duk ma'anarsu ɗaya, ma'ana mai yalwar tafi ne sallallahu alaihi wasallam. Babbancin luga ne na Larabawa.
سبط العصب.
Sannan shugaba sallallahu alaihi wasallam mai madaidaitan jijiyoyi ne, jijiyoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam madaidaita ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
عثمان الأخمصين.
Khasman al-akhmasaini. Sannan shugaba sallallahu alaihi wasallam mai dan kwaran kafa ne, dan kwaran kafa inda in ka sa takalmi wajen baya taɓa takalmi, za ga kafa ka da wani ɗan gefe a nan gefe. To shine khasmal akhmasaini, mai dan kwaran kafa ne sallallahu alaihi wasallam. Can shasnal kaffaini, shugaba sallallahu alaihi wasallam wato fatarsa ta hannunsa mai kauri ce ƙwarai.
مسيح القدمين.
Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam mai saukin diga digai ne.
ينبو عنهما الماء.
To a wannan hannun nasa fa shine fa manzo Allah an je yaki an nemi ruwa a rasa. Sai to gani manzo Allah yana haka sai ga ruwa ne yana zuba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sahabbai sama da su 300 kowa sai da ya sha ya ƙoshi. Kowa bayan ya ƙoshi kuma ya yi guziri da ruwan tafin hannun manzon Allah. Kai tun daga nan zaka gane annabi ba kalar ka ba ne.
Sallallahu
Kai in aka fasa hannun ko hannun ya fashe, me zai zuba? Jini ne. Kuma ƙarshe ya za a kasance? Ana kai wani gate to ranka ne zai ƙare, domin za ka nemi ranka ka rasa. Amma shugaban sallallahu yana haka, ruwan da ya fi Zamzam ya fi Alkausara ya dinga zuba, sahabbai suna sha, sahabbai suna alula, sahabbai suna guzuri sallallahu alaihi wasallam.
إذا زال زال تقلعا.
Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam idan zai cira, idan zai tafiya, yana taƙallu'i ne, yana tafiya da wato da ƙarfi.
ويخطو تكفؤا.
Kuma yana tafiya da ir'iza.
ويمشي هونا.
Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam in yana tafiya, yana tafiya wato haunan, a sauƙaƙe, cikin nutsuwa sallallahu alaihi wasallam. Haka za ka dinga gani yana tafiya sallallahu alaihi wasallam.
جريء المشية إذا مشى.
Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam mai yalwar tafi, mai yalwar taku ne idan zai tafiya. Takunsa mai yalwa ne idan yana tafiya.
كأنما ينحط من صبب.
Kai in shugaba yana tafiya, kai ka ce ruwa ne aka sako shi daga kan dutse, ko saukan mutum daga kan dutse, ya saukar take? Za a ganta gab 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 ko. To haka shugaba sallallahu alaihi wasallam yake. Amma kuma duk da haka yaushe haunan. A cikin tafiya cikan nutsuwa, cikan nutsuwa da cikar kamala shine yana tafiya yana gajiyar da sahabbai a cikin tafiya. In yana tafiya sahabbai duk yadda yanayin yadda yake tafiya, amma sahabbai in suna tafiyan nan, in an zo matsaya, shugaba in ya ji ya kalli sahabbai sai ya ga sahabbai sun yarkace yarkace, sun gaji. Wane mutum? To shine daga nan ya gano fa wanda fa ba za su iya ba.
Sallallahu alaihi
Shine sai Shehu ya ce mana me ya suku sahaban wal mala'iku tatba'u. Sai ga ya tura sahabban baya, shi kuma bayan mala'iku ne suke takewa. Eh, sallallahu alaihi wasallam.
وإذا التفت التفت جميعا.
Sannan idan shugaba zai juya, wai baya irin juyen da muke haka ko haka, wai idan tafata iltafata jami'an, in zai juya gabaki ɗayan sai yake juya sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
خافي الطرف.
Sannan shugaba sallallahu alaihi wasallam kowane lokaci kallonsa a ƙasa yake. Shugaba baya ƙura mutane ido haka ba a kullum kallonsa a ƙasa yake sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
نظره إلى الأرض أطول من نظره إلى السماء.
To kallon shugaba da duban shugaba nazaruhu ila al-ardi, kallon shugaba zuwa ƙasa, aqwalu min nazrihi ila samai, shi yafi tsayi akan kallon shugaba zuwa sama. Shine dai kullum a haka yadda tarbiyyar sufaye take, za ga su ma haka suke. Kowane lokaci ka samu sufi ka gaishe yana hange hange, to akwai magana a cikin sufancinsa. Kaga sufi yana hange hange, komai sai ya gani ya ƙure mai ido. A su ba ya kaza ka gansu kowane lokaci. In ka zo ka same su ma haka, sai za ka ga duk wanda suka taso a gaban shehannan su, za ka sun samu wannan tarbiyyar. In suna gaban shehannan su ba ɗago kai, saboda me? Aiki da wannan hadisi. Ga yadda manzon Allah yake, za mu ji kuma su ma sahabbai yadda suke a gaban Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To dama su sahabbai ya annabi yake, to a aikin annabi a kansa suke. Su kuma shehunanmu na ɗariƙa, su kuma ya aikin annabi ya aikin sahabbai suke, to su kuma akan wannan suke. To shi sa tarbiyyar sufaye za ga su ma da'iman ba a sai su haɗu da mutum su gaisa da mutum, amma ban gane irin rigar da kasa ba, saboda ba ita ce a gabana ba. Saɓanin yanzu kuma, Allah ya mana afuwa.
جل نظره الملاحظة.
Kuma yawan kallon annabi sallallahu alaihi wasallam mulahaza ne. Ta gefe yake ɗan kallo haka kawai, in ka zo ya ɗan kalle ka haka, shikenan ya gama. Ba wai ya ƙura maka ido ba. Haka in an kawo abu, ba wai ya ƙura abin ido ba.
Sallallahu alaihi.
Shugaba sallallahu alaihi zai kallo, in ya kalla ɗan ta gefen ido haka kawai ya wadata, shikenan an gama.
Sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi wasallam haka yake. Allah ya ba mu iko a gani. Amma kai yanzu ba in tun daga nesa za ka lissafi mai kayan nawa ma ya sa, hulan nawa ya sa, agogon nawa ya sa, takalmin nawa ya sa. To ina ɗabi'a shugaba sallallahu alaihi wasallam? Allah ya mana afuwa.
يسوق أصحابه.
To ka gani, in yana tafiya yana gabatar da sahabbansa a gaba.
ويبدأ من لقيه بالسلام.
Kuma duk lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da wani, shine yake fara sallama ga wannan wanda ya haɗu da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ya yau nake shi ya kaji irin matasan shehun nan in kai ya ga yaro tun yana kwance, ko in ka ɗan bashi hannun ma a haka za a gani ko maka hannu. Irin in kai ka fara miƙa hannun, gani ake in ka isa ma a ba da hannun, ko kuma ka yi rashin kunya, to in za a baka ana kwance sai ka matso ka miƙa. Shi Ibrahim Kaula da Sadatu, wani muna zaune a zawiya, ya zo sai yake mamaki, sai yake cewa ni ina ganin wani irin ba sufi ba ne, yana ya buɗe shago a kusa da mu, sai yake mamaki yadda in an yadda wazifa malam namu yana gaisawa da mutane, in ka ɗan so kai daga ce bani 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 bani. Sai yake mamaki wai kowa haka yake ne a cikin su ba? Ya ce mu ɗabi'a ne. Ya ce to shi ya ga wasu matasa su ba haka suke ba. Na ce me kace? Matasa manhajin ga yadda yake, domin su sadatu mu baki ɗayansu a tafarkin Annabi Muhammad Rasulullahi suke tsaye.
Sallallahu.
To yadda manzon Allah yake, duk wanda ya fara haɗuwa da shi, shi yake fara miƙa mai hannu.
Sallallahu.
Ba wai shi ya miƙo maka hannu ba ka ga uwa mutum ya maka rashin kunya. A wannan biyar ce kawai da son zuciya. Eh, to shi halin shugaba kenan. Duk wanda shugaba ya haɗu da shi, shine wanda yake fara miƙa mai hannu sallallahu alaihi wasallam. Eh, wata rana Sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali sun haɗu. Sai Sayyidina Abubakar yana jira Sayyidina Ali ya miƙo hannu su gaisa.
Sayyidina Ali ya ƙi miƙo hannu. Sayyidina Abubakar shi ma ya ƙi miƙa hannu. Sayyidina Abubakar yana jiran da Sayyidina Ali dole ya miƙa hannu. Saboda menene? Shine me? Shine ƙarami. Abin ya ɓata wa Sayyidina Abubakar rai. Sai Sayyidina Abubakar sai ya kai Sayyidina Ali ƙara. Ya Rasulullah, wai kamar ni zan haɗu da Sayyidina Ali da zo ya ki miƙa mun hannu, sai ni zan miƙa mai hannu? Sai aka ce to, sai manzo Allah sai ya ce ina Ali, a kirawo Ali. To kai Ali, ka ji abin da Abubakar ya ce. Sai ce eh ya Rasulullahi, ƙwarai an yi haka. Sabida na ji ka taɓa faɗin wani hadisi ne, ka ce duk wanda ya haɗu da mutum ya fara miƙa mai hannu da sallama domin musafaha yana da lada 10. To ni ina ƙaunar Abubakar saboda na fi so wa Abubakar abin da nake so wa kaina, ina ƙaunar Abubakar ya fara samun wannan ladan kafin ni. Saboda wannan da kina miƙa mai hannu. Sai wanda Allah ya ce Abubakar to kaji, sai sayyidina Abubakar sai ya kasa da kai. Madinar babul ilmi ke da ana madinatul ilmi aliyu babu ha. To haka dai sadatun mu suke da duk magabata su, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Je.
قلت.
Sai na ce,
صف لي منطقه.
To kaga nan an gama sufanta maka, ya sufanta maka yanayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sufarsa da sauran dukkanin yadda ya abubuwa suke. To yanzu sai al-Imam al-Husayn sai yake cewa abin da nake so da kai Ibn Abi Hala, ina so ka sufanta mun yadda manzon Allah yake zance.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina so na ji yadda manzon Allah yake zance. Eh.
قال.
Yace,
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم متواصل الأحزان.
shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai sadaddan wato al-ahzan, wato tintintini, zaka ce tintintini ba bakin ciki a cikin sha'anin Annabi Muhammad Rasulullahi. Irin damuwarsa da irin halitta, damuwarsa da ya halittarsa suke, ya halittarsa su za su kasance, damuwarsa da gyaran halitta. To wannan kullum manzon Allah a cikin sadar da wannan yake, sallallahu a cikin saduwa a cikin wannan yake. Saboda kullum in ka duba lahazan manzon Allah a cikin wannan duniya yayin intikalin sa, damuwarsa menene? Ummati, ummati. To shine abin da ake nufi a nan.
دائم الفكرة.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum a cikin tintintinin lahira yake. Ya lahira za ta kasance, ya al'umma za ta kasance.
Sallallahu alaihi wasallam.
ليست له راحة.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da hutu kwata-kwata a cikin wannan.
ولا يتكلم في غير حاجة.
Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam baya magana a cikin abin da ba a da buƙatarsa. Abin da ba a buƙace shi ba, kaji manzon Allah ya magana? A'a. In ka ji manzon Allah ya magana, to an buƙaci, an nemi ya magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
An nemi ya magana.
طويل السكوت.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai tsayin shiru ne. In ka zauna wajen manzon Allah za ka ji shiru, sahabbai shiru, manzon Allah shiru, wajen kansa shiru.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wata ba wannan. To manzon Allah baya magana haka sallallahu alaihi wasallam.
يفتتح الكلام ويختمه بأشداقه.
Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam yana buɗe zancensa a abin da ya fara, kuma yana rufe wannan zancen nasa da wato macikar bakinsa sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Da kansa sallallahu alaihi wasallam.
ويتكلم بجوامع الكلم فصلا.
Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam yana zance bi jawami'il kalimi, da magaman zance, da matattaran zance. Shine zai faɗi maka magana guda ɗaya, wata kalma ce guda ɗaya zai gaya maka, amma wannan kalmar inda za ka zo ka inga bahasi ko duk mutanen duniya za su ɗauki wannan kalmar su yi ta bincike, su yi ta bincike, su yi ta bincike, za su ƙarar da rayuwarsu ba su tsinkayi abin da annabi yake nufi a ciki ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan su wani zamani wasu su zo su ma su yi wannan Zamani wasu su zo shi ma su yi wannan har ƙarshen duniya ba a riskan wannan abin da manzon Allah ya faɗi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu dukkanin technology ɗin da ake fama da shi na duniya, wa ya faɗe shi?
Wane mutum?
Shugaba ne Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi ya faɗi. Yau duk ba a ciki ake ba. Ya ce mana yayi Isra'i. Da ba ana ganin Isra'in kamar wani abu ne wanda hankali ba zai ɗauka ba. Yanzu da akwai wanda yake zai yi tantama cewa manzon Allah ya Isra'i?
Wane mutum?
Daga nan zuwa Saudiya tafiyar raƙumi tafiyar wata nawa ce? Daga nan Nijar zuwa Saudiya tafiyar wata nawa ne? Kakanninmu da suka gabata in za su je hajji ya suke yi? Wasu ma sai sun yi raban gado. Wallahi malam, sai sun raba gado sannan za su ɗauki, za su tafi, saboda za su dawo ko ba su dawo ba? Babu garanti. To amma ittifaƙan cewa daga birnin Makka zuwa shi masallacin Baitul Maqdis an ce tafiya ce ta wata 2 zuwa dawowa. To manzon Allah ya ce ya je a cikin dare. Wasu suka zo suna ta mamaki, suna ta mamaki. To yau gashi tafiya wadda za ka yi ta, in za ka yi ta kai ma even a mota za ka je Saudiya a yau, wata 2 nan ko wata 1 nan sai ka share shi a mota. To yanzu in za ka je Saudiya awa nawa za ka je? Awa 4 ne. Ka fahimci sirrin manzon Allah a cikin nan?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To ka duba waya, kiran waya da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu warda aka ce lokacin da za a naɗa shi kudubaniyatul uzma, muqamin khatumu, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ɗaya nake so ka gayyata, ka gayyaci wazirinka. Sai ya ce to kai Ali al-Harazimi, annabi ya ce na gayyace ka, za a yi mun naɗi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yadda manzon Allah ya ba shi Tijjani yadda za a yi, ya ce ka kama Ali al-Harazimi, kana takawa ya taka. Haka aka yi. Lokaci rana ta yi, wata ya rana ta yi, lokaci Shehu Tijjani yana kama Sayyidi Ali al-Harazimi, ya ce inda na taka ka taka. Shehu Tijjani yana fitowa ya taka, Shehu Ali al-Harazimi ya taka, sai ga su a Arfa. Abun mamaki ne? Ana nan tafi. Da akwai yanzu wani jirgi da ake electrical wane ne, jirgin ƙasa. Yana tafiyar da jirgi in zai maka tafiya ta awa 24, to shi wannan jirgin tafiyar da zai jirgin sama zai maka ta awa 24, shi a awa 4 zai maka wannan tafiyar. China suna nan suna kirkira shi. To yanzu da akwai zamanin da yana nan zai zo, yana nan zai zo. Yanzu Saudiya ba sai ka shiga jirgi ba. To ina tabbatar mana cewa za a zo zamanin da wani waje za ka shiga kawai cikin lahaza, wallahi za ka ganka a ƙasar da za ka ke so ka je. Zamanin yana nan, an ɗauko hanya. Sallallahu alaihi wasallam. To ka gani? To makasudin wannan baki ɗaya ya takallam bi jawami'il kalimi. Manzon Allah yana zance da matattaran zance. Duk abin da manzon Allah ya ɗauka, to in dai a cikin ilimin da wasu suka fitar, su ma wasu za su zo su tabbatar da ilimai. Amma tushen abin menene? Ainihin waccan maganar da Annabi Muhammad ya faɗi ne sallallahu alaihi wasallam.
La fudula fi wala tafsira.
Kuma zancen manzon Allah babu taƙaitawa a cikin, duka ɗaya suke.
Yu'azzimu ni'mata wa in daqat.
Yana girmama ni'ima komai ƙanƙantarta. A can karatun wancan shekara ai mun ji ba yadda shugaba sallallahu alaihi wasallam yake. Ana kawo mai miya wanda ta fara bashi,
Sallallahu alaihi wasallam.
amma in an kawo mai ita zai ci ba tare da ya ji komai ba.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam. To yana girmama ni'ima komai kankanta da duk abin da take yadda take. An kawo mai kulukutu, ya saka da daren dabino. Sallallahu alaihi wasallam. Komai ni'ima yana girmama ta kuma yana godiya a kanta.
La yazummu shay'an lam yakun yazummu zawaqan wala yamdahu.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam baya zargin wani wato abin ɗanɗano, wala yamdahu, kuma baya yaban wannan abu. Ba a kawo mai abu Wanda bai daɗi ba ya ce ai abin nan wallahi babu daɗi, ni abincin nan bai burge ni ba, ko ni ɗanɗanon nan bai mun ba. Sannan kuma in abin ya yi daɗin, shugaba ba zai zo ya ta tambaye ya yi ta kai wallahi kaza kaza kaza, wai a ina ake wannan suyan ne, ko a ina ake, wai shin wai baka fata. Duka shugaba baya wannan, baya yabon kuma baya zargi inda abinci.
ولا يقام لغضبه إذا تعرض.
Kuma baya tashi a bisa fushinsa yayin da ya bujuro. Ma'ana duk abin da kai mai baya intikami a bisa kayi mai wani abu, kai mai wani abu. Bari dai in dai kaga manzon Allah ka ge shi yayi fushin, to menene hatta yanta sira lahu, to wannan abin an shiga janibin Ubangiji ne. To nan kuma manzon Allah sai inda ƙarfin sa ya kare, hatta yanta sira lahu, har sai ya samu galaba a cikin wannan.
ولا يغضب لنفسه.
Kuma baya fishi shugaba sallallahu alaihi wasallam akan kansa.
ولا ينتصر لها.
Kuma baya wato taimakon wannan fushin nasa na kan kansa, ya ce sai ya rama, baya yi sallallahu.